Duk mai ba mace kuɗi a soyayya, soyayyan baya jimawa da wanda baya badawa sosai. Zan yi bayani. Misali, a relationship ɗinka da yarinya, komai ta nema kana yi mata, komai ta nema kana yi mata, kai ne ka yi investing too much a soyayya, ka yi mata komai a soyayya. To, ko da a ce ka zo ka samu matsala yanzu, wannan kuɗin da kake samu ba ka samu sosai, ko kuma ka zo ka daina don ka gwada ta, soyayyan zai lalace. A tunaninta yanzu ba ka son ta, ka fara soyayya da wani because ka yi maintaining soyayyanka akan kuɗi. To yanzu ka daina yi, za ta ce yanzu ba ka son ta, za ta rabu da kai. Amma duk wanda baya bayarwa sosai ko baya bayarwa, shi kuma soyayyan shi zai jima. Dalili a nan shine bai sacrifice mata ba, bai ba ta kuɗi ba, bai yi mata komai ba. Ka bar mace ta yi sacrifice maka fiye da yadda ka mata sacrifice. Misali, ko mace tana yi maka abu, ita take ƙira, ita take baka lokaci, ita take maka kyauta, ita ta yi amfani ta baka, ta maka abu, to yana da wahala mace ta bar abun saboda abun da ta yi maka. Hanya biyu ne za ka yi maintaining relationship ɗinka. Na farko shine in kuna relationship da yarinya, kar ka yadda ka yi abu yayi yawa. You understand? Ka bar ta ta yi abu yayi yawa a relationship ɗin. Duk lokacin da ta yi abu yayi yawa a relationship ɗin, za ka ga ta yi relationship ɗinka yayi maintaining because ba ta so ta rabu da relationship. Mace ba ta rabuwa da wanda ta yi mishi abu da yawa saboda za ta ringa tunanin abin da ta yi mishi. Ko ta tafi za ta dawo. Amma idan kai ka yi mata, ba abun da ya shafe ta, she's loyal to her feelings, abun da zuciyarta ya mata za ta rabu, ba ruwanta da abun da ka yi mata. Ka kai iyayenta haji ne, iyayenta suna asibiti, ka ɗau ɗawainiyansu ne, ka yi mata komai ne, ba abun da ya shafe ta. Ita bata maka komai ba, ita bata so ka sosai ba, ita bata ba, kai ka bata kuɗi, kai ka so ta sosai, za ta rabu da kai saboda bata sa ka a zuciya ba, bata yi investing ba. Ka ringa barin mace tana investing a soyayya, sai soyayya ya jima. Ka ringa bari mace tana yin abu a relationship ɗin, sai soyayya. The only way da za ka yadda ka yi maintaining soyayyanka, hanya biyu ne. Na farko shine ka bar mace ta yi abu, ƙiranka, damuwa da kai, yi maka abu fiye da yadda kake mata, to soyayyan zai jima. Saboda ita mace duk lokacin da ta yi maka abu, tana wahala ta manta wannan abun. Wannan na farko kenan. Na biyu shine duk lokacin da kana relationship, kar ka nemi mace ɗaya, ka zama kana da options. Duk lokacin da mace ta gane mace tana son namijin da sauran mata suke son shi ne, ba wai namijin da ita kaɗai take son shi ba. Idan kai ɗaya ne take son ka, za ta ringa kallon ka cewa mata, "Hai, wannan anya mata suna son shi kuwa? Wannan ni kaɗai ne, bai da wani farin jini." Amma idan sauran mata suna kula ka, kana da wata option, kana da wata ba ita ba, hankalinta kullum zai damu da kai. Za ta ringa ƙiranka, za ta ringa damuwa da kai. Kamar mai mata biyu ne ya fi samun soyayya fiye da mace ɗaya. Mai mata uku ya fi samun soyayya fiye da mai mata biyu. Haka mai mata huɗu an fi kula shi, an fi damuwa da shi, an fi nuna mai soyayya saboda mata su naturally suna son competition. Competition shine yake maintaining ɗin relationship ɗin mace. Idan misali tana competing da 'yan uwanta, za ta ringa yin abu ba don Allah ba, za ta ringa nuna maka soyayya saboda me? Saboda competition. So kullum ka zamana cewa kana da option a soyayya. Ba ita ɗaya ba, kana da wata. To za ka ga in kana da wata, ba za ka in ta maka abu ba za ka ringa damuwanta ba. In ba ta ƙira ka ma ba za ka damu ba. Za ka koma gun wancan. Ita kuma in ta ga ba ka ƙira ta ba, za ta yi tunanin cewa anya ba ka fara kula wata ba ne, za ta damu da kai. Sai ka ga su suke ƙiranka fiye in kana da mata guda biyu, kana da budurwa guda biyu, za ka ga sun fi damuwa da kai, sun fi nuna maka soyayya. In kana da ita guda ɗaya, kai ne za ka fi damuwa da ita. Ita ba ta damu da kai ba. Ta gane cewa waƴansu mata ba su, sai mu sauran mata suna son ka ne, ita mace za ta so ka. Ita mace tana son namijin da sauran mata suke son shi, ba wai namijin da ita ɗaya take son shi ba. That is it. Shine secret na relationship. Kar ka yi investing too much, ka yi abu kaɗan. You understand? Wanda ko ta rabu da kai, za ta dawo, ko kuma in ta rabu da kai ba za ka ji zafi ba. Idan ka yi abu da yawa, za ta rabu da kai, ba abun da ya shafe ta saboda ita ba ta yi sacrifice maka ba. Ya kamata ka san wannan. Duk wanda yake so littafi na, ya ɗauki namba na a sama ya min magana. In sha Allah zan gaya masa yadda zai yi. In sha Allah, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.